Kamfanin Palantir ya zamo shine ƙwaƙwalwa wadda ke tafiyar da tsare-tsaren soja da tsaro a Isra'ila da ma Amurka gabaki ɗaya. Bismillahirrahmanirrahim. Yaƙi uku a cikin ɗaya. Yau muna a babban yaƙin, wato yaƙin duniya, shirye-shiryen yaƙin duniya na uku. A cikin ƙasa da awa 24 da fara yaƙin danniya a Jamhuriyar Musulunci ta Iran, ƙasar Amurka da Isra'ila suka yi amfani da data, ko kuma mu ce da information ɗin da kamfanin Palantir da kamfanin Claude ya tara musu, suka kai hari so 1000 a muhallai daban-daban ta hanyar amfani da target ɗin da waɗannan kamfanonin guda biyu suka yi identifying. Amma duk da haka, duk da ƙarfin kamfanin Claude na Anthropic wajen iya reasoning domin tashhisin target, wato da iya identifying target fiye da data da Marvin na kamfanin Palantir ke bayarwa. Amma duk da haka, ta ƙarƙashin wannan target ɗin ne suka kai ma makarantar yara hari, suka kai ma filin shaƙatawa hari, suka kai ma muhallan masallatai hari da sauran al'ummu waɗanda zai yiwu ko dai da gangan ne ko kuma shi AI ɗin da suka dogara da shi ne ya ba su wrong information suka kai ma waɗannan wuraren, amma suka mirsisi da idanunsu kamar ba su yi ba. To ina ga a ce kamfanin Palantir ne kaɗai zai jagoranci wannan yaƙin kamar yanzu yadda yake jagoranta? Saboda bayan kwana 3 da fara yaƙi, sai ga Pentagon sun dakatar da kwangilan da suka ba Claude, sun ɗauki gabaki ɗaya jagorancin yaƙin sun miƙa ma kamfanin Palantir na Alex Karp. Waɗanda ba su manta karatunmu na farko na MIGA ta danne MAGA fiye da shekara ɗaya da kusan rabi da suka wuce ba, sun san wane ne Alex Karp. Tsohon baƙin basayuni ne da ya ƙirƙiri kamfanin da babu kamfani mai ƙarfi irin shi. Yanzu Amurka da kamfanin Palantir ne take yaƙi biyu. Tana yaƙar al'umma raunana a Middle East da shi, kuma tana yaƙar al'ummarta a cikin gida da shi ta hanyar sojojin ICE waɗanda aka ƙirƙira domin danniya da zalunci musamman ga baƙi, waɗanda yanzu haka an kai su bakin boda, an kai su filayen jirage da tashoshin mota, banda ɓanna da extra judicial killing, babu abin da suke yi a ƙasar Amurka. Wannan yaƙin da ake yi, Pentagon sun ba kamfanin Palantir kwangila ta dala biliyan 10 akan ya tara musu information da data na targets ɗin za su kai hari. To abinda AI ɗin Palantir ke yi shine zai yi mapping yake yi. Sun yi ƙarya sun ce wai tsarin ontology suka ɗora AI ɗinsu, amma ƙarya ne. Babu lokacin bayanin menene tsarin ontology. Wato tsari ne da yake yin ayyuka guda uku akan data wurin processing ɗinta kafin a sama LLM. Ga waɗanda suka tuna karatun da muka yi a da, shine bayan ya tara data ɗin, zai iya processing ɗinta, ya iya tashhisinta, ya iya linking ɗinta kuma sannan ya yi deciding wani aiki za a yi da data. Sannan idan ita wannan data aka janye ta daga cikin sauran datar da aka tara, me zai faru, wani tasiri janye wannan datar zai haifar a ciki, da kuma wani tasiri barinta zai yi. Wato misali, za su iya kila su yi mapping muhalli mai mutum 1000, amma sai zama mutum ɗaya ne suke lalabe. To idan kamfanin Claude ne, wanda shine asalin wanda ke aiki da ontology, na Palantir ƙarya suka yi, ba da ontology suke aiki ba, da schema suke aiki. Idan kamfanin Claude ne, zai iya tashisin mutumin nan kuma ya faɗi cewa a inda yake akwai sauran mutane, kuma idan aka ce za a kai mashi farmaki a halaka shi, halaka shi zai janyo a kashe kila mutum 50, duk zai iya faɗi. Amma kamfanin Palantir zai identifying jajjayen dots ne kawai, mapping zai yi. Idan ya yi mapping, to a cikin waɗannan da ya yi mapping akwai ɗaya da ake son a kashe, to kuma zai yanke decision ɗin a kai harin domin zai tabbatar da akwai ɗayan, amma ba zai iya faɗin aibin da zai biyo bayan an kai ma ɗayan ba. Su kuma ba ruwansu da haka, za su rufe ido su kai hari. Shi yasa da suka je shahadantar da Shahid Ali Larijani, sun yi AI ɗinsu ta yi identifying fiye da mutum 1000, amma a haka gaba ɗaya suka tada wannan area ta gidajen da ke wurin don su samu mutum ɗaya.
Haka suka yi wajen shahadantar da Sayyid Ali Khamenei. Haka suke yi wajen shahadantar da duk waɗanda suke son shahadantar, waɗanda suke masu kima ne da daraja. Wato yanzu da decision da target ɗin da identifying target ɗin duka yanzu AI ke yi, kamar da muka faɗa a baya. Wato sun mai da Iran kamar wani testing ground ne na sabbin tsare-tsaren yaƙi a wannan ƙarni, inda yanzu suke yin aika-aika wadda ta fi a ce bil'adama ne ke jagorantar yaƙin muni. Pentagon yanzu dukkanin janarorin da ke cikinta sun koma 'yan kallo, an ban ma AI ragama ta wannan yaƙi. Shi yasa ake ta ganin ɓanna da kisan jarirai. Da haka suka yi Gaza, da haka suka yi Lebanon, sai dai abun da suke yi a Iran yanzu, dogara da suka yi ma wannan AI ɗin ta wuce wadda suka yi a Gaza yawa. Wannan ba komi bane illa muƙaddima ta yadda suke son yaƙin da zai biyo bayan wannan yaƙin na duniya ya kasance. Wato waɗannan murahun guda uku da suke buɗewa, ɗaya a Ukraine, ɗaya a Middle East wanda ya haɗe Palestine har zuwa Iran, ɗaya kuma a gabas mai nisa inda China take, wato tsibirin Taiwan da suke ƙoƙarin za su buɗe. Suna son bayan an buɗe shi ya zamo gabaki ɗaya AI ne zai musu aiki ba mutum ba. Shi yasa suka buɗe wani injimin markaɗe a Kursk a can Russia, wanda shekara 3 yana markaɗe al'umma ana kashe su. Yanzu suke son su sake buɗe sabon injimin markaɗe a Kharg Island wanda zai dinga kashe al'umma, wanda gabaki ɗaya za a ɗauki tafiyar da yaƙin a miƙa ma kwamfutoci da na'urori, a ce su za su ƙaddamar da shi. Don haka wannan yaƙi hawa uku ne kamar da muka sha ambata. A hawa na uku har yanzu waɗanda ke tafiyar da shi ba su yanke shawarar ƙare wannan yaƙin ba. Amma a hawa na biyu da hawa na ɗaya, waɗanda ke tafiyar da shi sun ga asara, suna neman maraba da shi. To sai dai su karnuka ne da ake aikowa. Don haka ga dukkan alamu yaƙin Ramadan da ake yi a Jamhuriyar Musulunci ta Iran zai zama irin yaƙin Ukraine ne, wanda Allah kaɗai ya san ranar ƙarewar shi, ko da ana ta ƙoƙari ana muhawara ta za a tsaye da shi, sai dai a ga ya ci gaba. To amma abin da zai faranta ma mu'minai rai shine Jamhuriyar Musulunci ta Iran dama ita shirin da ta yi ma yaƙin shiri ne na mai yaƙi mai dogon zango. Yadda suka aro Nietzsche da Karl Marx da Hobbes da Spinoza da sauran falasifawansu su yi musu yaƙi, haka Iran da Russia da China suka aro Ibn Sina, Mulla Sadra da irin su Dostoevsky da Confucius su yi musu yaƙi. Yaƙi ne tsakanin materialism da kuma spirituality. Yaƙi ne tsakanin waɗanda suka yi imani da gaibi da waɗanda ba su yarda da samuwar gaibi ba, ba su yarda da samuwar mahalicci ba. Kuma da izinin Allah, rundunar Allah ita ce wadda za ta yi nasara. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala.